لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu a wannan tasha Alwisal, kuma a wannan zaure na Alwala wal Bara, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya maimaita mana wannan zama, wanda a yau ma za mu ɗora ne a kan gaba na bayani akan alwala wal bara, wadda kullum muke maimaita cewa ma'anarsa mafi sauƙi ko kuma ma'anarsa a taƙaicen taƙaitawa shine so da kuma ƙi, wadda kowannensu aka yi shi a gaban da ake so za a samu lada. Idan ka yi so a gaban da ake so za ka samu lada. Idan ka yi ƙi a gaban da ake so ka yi ƙi, shi ma za ka samu lada. Hakanan ko idan ka yi so a gaban da ake son ƙi za ka samu zunubi. Idan kuma ka yi ƙi a gaban da ake so a yi so, shi ma za ka samu wato ainihin zunubi. To yau za mu yi bayani ne a takaicen takaitawa a kan shi hijira. A hijira a musulunci da kuma alaƙar hijira da alwala walbara. Idan ka fahimci darussan da muke ta bayani can baya akan haƙiƙanin alwala walbara, shine ka so ka jibanci duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, sa'an nan kuma ka ƙi ka ƙyamaci duk wanda bai yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, duk wanda ya haɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da wani, duk wanda ya munafurci, duk wanda ya bar milla ta salafus salih ya zama rafidi ko ya zama khawariji. To duk wa'annan babu haƙƙin so wanda muke ta bayani a kanka a gare su, domin su karan kansu sun riga sun faɗa cikin abin da ake so a ƙi, ba abin da ake so a so ba. Idan muka ɗauko hijira kuma muke so mu haɗa ta da alwala walbara, za ga cewa ana hijira ne domin ƙin inda kake, kuma domin fatan inda za ka yafi inda kake a halin da baka hijira ba, wato ainihin samun sukuni, samun nutsuwa, musamman na abin da ya shafi ibada. Wannan shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙi da ƙyaman da aka yi mashi a Makka ya sa ya hijira. Kaga kenan hijira na da alaƙa da so da ƙi. Ba wai yana ƙin Makka ba ne, a'a, zaman Makkan ne ta zama wahala saboda maƙiya sun sa shi a gaba, har ma sun ce za su kashe shi ko su ɗaure shi ko su kore shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka tuna yayin da kafiran Makka suke shirye-shirye, suke kuma wato ainihin tattaunawa, suke wato ainihin kuma haɗuwa, suke wato ainihin yin tarurruka saboda yi maka makirci, domin dai ko su ɗaure ko su kashe ko su kora. To ashe kenan hijira na da alaƙa da alwala walbara. Za ka yi hijira ne saboda ƙyaman inda kake, za ka yi hijira ne ka je gaba saboda son inda za ka. Kaga an samu Alwala da inda za ka, an samu albara ga abin da za ka bari. To galibi kuma akan yi hijira ne daga darul kufuri zuwa darul islam. To waɗannan kalmomi su ma suna buƙatar sharhi, kamar yadda malamai magabata da kuma malamai na wannan zamanin suka yi bayani akan shi karan kansa darul kufuri menene shi. Domin in ana maganar hijira a addini, za ka bar wani waje ne da ake kyaman addini, za ka je wani waje ne wanda ke zaton a karɓe ka hannu biyu kai da addinin da ka zo da shi. To shi sa bai yiwuwa kai adalci wa bayani akan hijira na abin da ya shafi alwala wal bara ba ka yi bayani wa mutane su gane to shin menene garin da ake so a bari kuma wane ne garin da ake so a je. To malamai suka ce muna da nau'i nau'i na garuruwa ko ƙasashe guda biyu. Suka ce darul kufuri wa darul islam. Muna da ƙasa ta musulunci, muna da ƙasa wadda ke wato ainihin na kafirai. To tunda ƙasan kafirai za ka bari zuwa ƙasan musulmai, bari mu soma bayani akan ƙasan kafirai. Malamai suka ce hiya ma ya hukumu ha al-kuffar. In aka ce darul kufur, ita ce ƙasar da kafirai ke wato ainihin mulkantanta. Ba sai na faɗi wasu garuruwa ba, duk wani ƙasa da kasan wanda yake mulkinta ba musulmi ba ne, kafiri ne, to wannan gari ya yi daidai da abin da za a ce wa darul kufuri. Sa'an nan malam ya ce har yanzu dai wannan darul kufuri yana gudana a cikinta dokoki na kafirai. Kafirai ke mulkin, dokokin da ake bi kuma dokoki na ne na kafirai. Kuma cikin abin da malamai ke cewa na ma'anan wannan gari na kafirai, ya zamanto su kafirai ke da ƙarfi, su ke da ƙarfi, su ke da galaba, su ke da iko, su ke da tattalin arziki, su ke da jama'a fiye da wato ainihin musulmai. In aka samu waɗannan ƙa'idodin guda uku, to wannan gari za a ce garin darul kufur, gari ne na kafirci. Duk da malamai sun samu saɓani da kai da komo akan waɗannan irin bayanan da irin ma'anoni, tunda ba nassi ne ya zo a kansu ba, waɗanda ake hukuncin kafirai a kansu, wadda yake ana gudanar da dokokin kafirai a ciki, sannan kuma ƙarfi da yawa da iko da girma yana ga su waɗannan kafiran. Wannan gari sai a ce ya zama darul kufri, wato garin kafirai. To akwai gari na biyu, shine darul islam, inda za ka je din, inda za ka je din. To shi kuma ma'anarsa malamai suka ce su gari shine garin da waɗanda suke hukunta garin ba kafirai ba ne. Darul islam, waɗanda suke hukunci a wannan garin dole su zamanto mene? Su zamanto musulmai. Sa'an nan hukuncin da ake amfani da shi a garin na doka, ka kare doka, to sai an kama ka na musulunci. Sa'annan ƙarfin musulmai da yawan musulmai ya tattaru ya taru a wannan garin da ake cewa gari ne na musulunci. Wannan mun kawo shi ne domin in muna bayanin hijira sai mun ce an bar wani gari an je wani gari.
Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya bar gidansa, ya bar inda yake, ya bar garinsu, yana mai hijira zuwa ga Allah, sa'an nan mutuwa ta riske shi, to ladansa yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa masu girma, wannan bayani na hijira na lafuzan nan na hajara, ha'un da jimun da ra'un, wadda idan tafiya ta yi tafiya a bayananmu za a gane cewa ita gidan hijira ko kuma inda za a je, to babu shakka dole ne zanto ana da kyakkyawan zato na cewa darul islam ne inda za a ƙaura aje. Sa'annan kafin aje dole a yadda cewa can ɗin ana fatan in an je ba za a samu wato ainihin matsala ba. To mun ce alaƙan wannan darasi da darasin da yake gabaninta shine wannan darasi na hijira yana da muhimmanci, yana da kuma alaƙa da so da ƙi. Don kenan ka ƙi inda za ka bari, ka so inda za ka je. Ka ƙi inda za ka bari, ka so inda za ka je, wanda shine hijira na ka bar wani gari ya zuwa wani gari. To tambaya a nan, idan garin da za ka bari saboda gari ne na kafirci, idan kana da'awa a wajen fa, su mutanen garin kana isar da saƙo, kana masu da'awa, to ba za a ce ka yi hijira ba. Kai ka tsaya a nan ka kare wani shashi na buƙatun musulmai, ya fi ka bar wannan garin ka tafi inda musulmai suke, wanda yake tayu ba abin da za ka dinga yi in ba sallah ba, babu abin da zai riƙe ka illa wannan sallah. To a yan uwa masu girma, inda za ka bari shine darul kufur, inda za ka je shi darul islam. To muka ce to me yasa za ka bari? Akwai abin da kake bayar da gudunmawa ta wani ba wanda zai iya bayarwa, ko kuma a'a abin da kake kowa ma ya zo zai iya yi. Duk sai an auna kafin a ce to wane kai hijira kamar wannan gari. Amma kawai in ka ce a kai ina ruwanka, in ma nan ne in ma can ne kawai ba ruwanka, a to akwai ruwanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi waɗanda suke zama da waɗanda ba musulmai ba kuma suke tasiri a kansu. Ana son mutum ya zanto mai ba da gudunmawa a duk inda yake, gudunmawa kuma na addinin musulunci kai tsaye. Duk wanda yake wannan Allah ba zai tawaye shi ladansa ba, kuma ba wauta ba ne don mutum ya yi. To kafin mu zo kan gaban cewa shi hijira baya yankewa, sai mun tantance cewa to gaskiyan al'amari shine hijira yana da alaƙa da haƙoƙinka da kuma haƙoƙin iyalanka idan suna tare da kai. A garin da za ka bari in ya zanto na musulmai ne, to galibi za ka samu wadda suke tafiyan tare ba ƙanuwarta ba ce, ita ma kuma tana da nata ra'ayin. A kullu yawmin za a yi hijira ne da ma'ana na addini. In a nan inda kake kana ba da gudunmawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ahadun minal mushrikina Istajaraka fa'ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'mana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah ta'ala ce idan wani ya maƙwabtaka da kai, ya nemi ya zanto maƙwabcinka, to ka zauna da shi ya zanto kai maƙwabcin shi ne, kar ka kyamace shi. Ka ji Ƙur'ani kenan. Kada ka kyamace shi. Wane na san kai ba namu ba ne. Eh, ni ma na san kai ba namu ba ne. To amma muna jin daɗin zaman ka. Kaga an so ma zama na alkhairi, an so ma zama na gaskiya. To kai ma karan kanka idan ka san za ka yi hijira, za ka bar wani aiki da kake a waje wanda yake babba, musamman na isar da saƙo na da'awa, to ba za ka yi hijira ba. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, idan ɗaya daga cikin mushrikai ya zauna tare da kai, fa ajirhu, ka zauna kai ma ka tare da shi. Hatta ya yasma kalam Allah, sai ka sanar da shi kalmomin Allah, ya san tauhidi, ga mashi. Idan mutum yana ba da gudunmawa, musamman gudunmawa na da'awa, to kada ya gudu daga wajen, kada ya ce shi ba zai zauna ba, shi zai yi ƙaura, domin bai san menene zai iya faruwa a can inda zai je ba, bai kuma san menene irin gudunmawa zai iya bayarwa a wancan inda zai je. Amma nan ya san yana wani ƙoƙari. Wannan fa idan ya tabbata cewa inda kake za ka hijira kana aiki gadan-gadan, kuma ana ganin wato ainihin sakamakon aikin da kake. Annabin rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya yi hijira. Allah ya bayanin hijira cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya hijira fi sabilillah da manzansa, to wa'annan suna da daraja ba ƙarami ba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, in kai dan Allah. Shi yasa hadisin nan ya zanto ya shahara. Hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Duk wanda yayi imani, to kada wani abu na son duniya, kada wani abu na tashin hankali ya tayar da hankali, ga inda yake aiki, ga inda yake 'ya'yansa yake, ga inda yake kaza, ya ce shi zai tafi wani waje. Kada ya haka. In da ka hijira sai ka hango dalili. Tun da yanzu mun bayani akan darul kufur da kuma darul islam. Ana barin darul kufur ne domin a tafi darul islam inda ake da yawa, kuma ana iya zama a darul kufuri. Malamai da dama sun yi kai komo akan wannan maudu'i na hijira. Wasu in ka ji sharuɗin da suka kawo, wasu in ka ga abin da suka faɗi, kowa dai na sa gabansa na cewa dai wannan lamari a sassauta shi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da daman a yi hijira. Wa yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam wala tanqati al-hijra hatta tanqati at-tauba, wala tanqati at-tauba hatta tatlu ash-shams min magharibiha. Wannan hadisi Imam Albani, Allah ya kara mashi rahama da yadda, ya inganta wannan hadisi. Ma'ana wannan hadisi shine bai yankewa hijira, wato hijira dai yana nan. Domin waɗansu malamai suna ganin cewa bayan Annabi sallallahu ya buɗe Makka ba hijira, la hijrata ba'da al-fath, babu hijira ya ƙare. To amma dai magana ce babba tsakanin malamai da kuma rigima mai yawa tsakanin su na kan maganar hijiran nan. Matuƙar an samu wajen da za ka je kuma an samu inda za ka bari akwai musgunawa, to gaskiya akwai buƙatan a buɗe wa mutane ƙofar hijira. Annabi sun ce bai hijira bai yankewa hatta tanqata tauba, sai lokacin da ba za a yarda da tuba ba. In ka ce Allah na tuba, Allah ba zai karɓa ba a lokacin. To a wannan lokacin ita ma hijira Ba a karɓanta. Wala tanqati tauba, shi ko tuba baya yankewa hatta tattali shamsi min magariba, sai lokacin da wato ainihin rana wato ta fito daga mafaɗanta, yamma kenan. A lokacin ne babu hijira. Kenan idan ka dubi wannan darasin na hijira da kyau, za ka cewa shari'a ta yarda mutum ya hijira, kuma hijira nan ba a kulle kofanta ba matuƙar akwai buƙata. Inda za ka bari ɗin nan ba ka son wajen ba don komai ba, don ba sa son addinin Allah tabaraka. Inda za ka je ɗin nan ba wasu waliyai ba ne, za ka je ne saboda mene? Ana jin in ka je wannan wajen za ka samu yalwa, za ka samu dacewa, za ka samu 'yan uwa, za ka samu abubuwa da yawa wanda a nan Madina ba ka ma samu ba. To kaga kenan a hijira yana nan, babu wanda ya canza shi, ba kuma zai canza ba. To Allah ya zargi waɗanda kuma suke da ikon su yi hijiran saboda su kyamaci inda suke su so inda za su, ko da ƙauye dai kuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zarge su, ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusahum qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha ulaika ma'awahum jahannam. Wa'annan su ne ma'abuta wutan jahannam. Wa sa'at masira. Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an ya'fu anhu wa kana Allahu afuwan ghafura. Lalle wa'anda suka yin hijira ne, lalle wa'anda suka zalunci kawunansu, wa'anda su suka ƙi yin hijira, akwai dama, ga dama an ba su, ga inda za su je, ga irin bala'in da suke samu a nan, ba sa samun ibada, ba sa samun addini, can kuma sun je za su samu addini, za su samu, suka ƙi. Har mala'iku suka ɗauki ransu, sun zalunci kawunansu. Aka ce to ya aka yi? Suka ce ai mu masu rauni ne. Kunna mustad'afina fil ard, muna da rauni a ban ƙasa. To in kana da uzuri na ƙin yin hijira, kana da ayyukan da kake yi, to ka zauna. In ba ka da shi ko ba ka addinin yadda ake so, amma can inda za ka samu taimako, to dole ka hijira. To waɗanda mala'iku suka ɗauki rayukansu a garin kafirai, su waɗanda suka zalunci kawunansu, aka ce yaya aka yi? Suka ce an muna da rauni. To sai aka ce kuna da rauni shi yasa ba ku hijira ba? Ba ku san Allah ta'ala yana da wato ainihin garuruwa, ƙasashe, fili mai yalwa ba? Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, sai ku hijira. Allah ta'ala ce ulaika ma'ahum jahannam wa sa'at masira. Wa'annan matsayin su gobe kiyama shine mutanen jahannama ne. Sai ya ce illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa, sai dai masu rauni da daga maza da mata, wal wildan da yara ƙanana, ba su iya yin komai, la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, ba yadda za su yi, ba dabara, ba hikima, duk abin da kake zato sun riga sun yi ya ma ƙare. La yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an yafu anhu wa kana Allahu afuwan qadir. Wa'annan to ana fatan Allah ya yi musu afuwa, saboda ba yadda za su yi ne, inda akwai yadda za su yi da sun yi. Amma wa'anda duk suke da yadda za su yi suka ƙi suka zauna a cikin kafirai, suka ƙara wa kafirai ƙarfi, suka ƙara musu ma taimako, suka ƙara musu ilimin tattalin arziki, to wa'annan Allah ta'ala zai musu azaba. Wannan aya tana cikin ayoyi suna cikin suratun Nisa'i, aya ta 97 zuwa 99.
Lokacin da ba su yi hijira, mala'iku suka zo ɗaukar suka ce, ya aka yi ba ku hijira ba? Suka ce ai muna da rauni ne. To me yasa ba ku hijira ba? Muna da rauni ne. To shi za muka ce malamai sun ce mai rauni wadda yake da isasshen dalilin da ya hana shi babu komai a kansa. Wadda ba yi da shi ya ƙi, ya zauna ya kasa yin ibada ko kuma ya taimaka kafirai ko ya shirya da su, to wannan a gaskiya ba ya da hujja. Allah ta'ala ba zai bar shi ba. Insha Allah za mu je a hutu na rabin lokaci, wadda duk bayanan da muka yi ta yi tun tuntuni muna yin sa ne akan hijira, kuma da alaƙan hijira da wato ainihin alwala walbara, domin kyamatan inda kake a addinance shi zai sa ka yi hijira zuwa inda kake zaton za ka samu wato cikakken wato ainihin hurriya, cikin dama, cikin yanci na yin ibadan kai da kake so. Insha Allah in mun dawo za mu ɗora akan nan kwana akan wannan hijira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.